Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Daga Marubutan mu, wanda yake zo maku daga nan gidan rediyon Vision na FM mita 92.1 tare da ni Rabi'atu Kabir Rinka. Muna da cikin littafin nan ne na Sibil da Baka wanda Zainab Dahiru Wawo Zidi ta wallafa. Mun tsaya daidai inda
Shi da nan sai sarki ya mutu ya zo a bashi sarauta. Idan kuma ya saba ko da gigi ya ji ya zo Najeriya, to shi babu shi har abada. Duk wanda yake son gani ya yi masa waya, za a tura masa shi ko ma wane ne. Ni kuma aka gargaɗe ni da kar na ƙara biye masa, idan ko aka kama ni cikin laifinsa zan yi bursunan gidan sarki shekaru 20. Ƙwalla suka zubo mata tana kallo na ta ce, "Wallahi Humaira, muna fitowa fada ya samu wuri ya zauna, sai kawai na ga ya fashe da kuka."
Yanzu kuma shirin zai ci gaba.
Ni ma sai na taya shi, ya kalle ni. Bani da sa'a duniya, ni kuma kaddarar da Allah ya nufe ni da ita kenan. To shi ne fa aka bamu hutu kafin cikin mu a zaɓi wacce za a tafi da ita a matsayin mai aiki. Ranar da za mu taho ya bani takardar nan ya ce na kawo maki, amma don Allah kada ki kuka, saboda haka zan tafi, ki kawo raflai in kai mashi, kuma za mu ringa waya da yaya. Zan ce ya ringa kawo maki muna gaisawa. Humaira ta ce to. Ta juyin duniya na ce wallahi bani da wata amsa, kawai ta gaida shi. Dole kawai ta ƙyale ni. Labarin da Amira ta zo mani da shi yasa komai ya koma mani sabo. Na yi kuka har kaina ya fara ciwo. Kallo ɗaya inna ta yi mani ta kawar da kai. Amma a zahiri na garanta ya ɓaci. Ba ta yi mana maganar ba sai da daddare. Ina zaune saman abin sallah na haɗa kaina da gwiwa cikin wani irin yanayi. Idanuna ina jin su tamkar garwashin wuta, ƙirjina kuma kamar an ɗora masa dutsen dala. Humaira, inna ta kira sunana. Na'am, na amsa murya ƙasa-ƙasa. Yanzu kin fi ganin tonuwar asirin mu sau dubu da rabuwarsa? Na yi shiru kawai. Ashe ba za ki haƙura ba? Ƙwalla suka zubo min, wallahi inna ba wannan ne damuwata ba. Na bata labarin takardar da ya rubuto man da labarin da Amira ta zo mana da shi. Ta harzuƙa. To ina abin da ya dame ki da rayuwarsu? Ban ce ki manta ba, kuma ni ma ba zan taɓa mantawa da shi ba, amma wallahi ki cire maganar soyayya. Ya fi ƙarfin ki Humaira, ba mijinki ba ne ba. Inesa da soyayyar wahala, idan har kika kuskure sai gimbiya ta fi ki kwanciyar hankali. Ne saurin kai kaina ƙasa na ina sujjada. Allah kana ji, Allah kai mana maganin matsalata. Allah kai ka haifar da wannan soyayya a zukatanmu, Allah kai mana magani, sai kawai na fashe da kuka. Inna ta buga tsaki. Sannan ki kaffa kaffa da masu zuwa gurinki domin iyayenki sun yi mugun ƙuduri a kanki. Maganar karatu kuma sun ce ba su amince ba, matuƙar kika ci gaba da zuwa wallahi komai suka yi maki dan kanki. Ko dai ina cikin damuwa sai maganar bata wani dame ni ba. Idan Allah ya nufe da ilimin bokon nan ko bayan na yi aure sai na yi, na tabbatar da kuɗin da ya ba mu za su ishe mu zuwa wani lokaci ko da babu sana'a, ballantana muna awara, sannan kuma ga cek. Bayan sati 2 na dayaye, Dr. Ibrahim ya ci gaba da zuwa kusan kullum. Kwatsam, ran nan sai ya zo ya ce zai tafi ƙaro karatu, an tura shi Singapore kuma shekara 4 zai yiwu. Inna ta nisa, to Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ya da sabuwar waya mai kyau da tsada ya ce, "Inna, ga wannan za mu rinka gaisawa da ita kullum dan Allah." Ta ce ba matsala ka bata, an gode. Kawai sai raina ya ɓaci. Wato na tabbata inna ba ta son Yarima tun da ƙirƙiri ta hana ya bani waya. Ya miƙo mani dalleliyar BlackBerry sabuwa dal. Na amsa fuska ta babu yabo kuma babu fallasa. Inna ta hararo ni ne kamar ban gani ba. Yana fita ta jefo ni da murfin kwano. Ba za ki bi shi ku ban kwana ba ko kuwa? Na miƙe idanuna cike da ƙwalla na bishi, yana tsaye jikin katanga ya haɗa kai da bango. Motsi na kawai ya ji, da alama ni ɗin yake buƙatar gani. Ya saurin ɗago idanuwan shi sun ɗan kaɗa alamar ja. Abin da ban taɓa gani ba, kullum shi idanun shi ƙar suke kamar an ɗiga zaiba. Ne saurin kawar da kaina saboda wani abu da na ji ya yi saurin baƙuntar zuciyata. A hankali ya fara magana, "Humaira, zan tafi, amma baƙin ciki na har yau ban samu wata ƙwaƙƙwarar amsa daga gurinki ba. Jikina ya yi sanyi, zuciyata ta mani ƙunci. Haka kawai na kasa fahimtar abin da ke damuna." Ya ƙara kwantar da murya. Na kasance ma'abocin son zama da mace ƙwara ɗaya a rayuwata, amma burina ya rushe lokacin da na yi katari da mace wadda muka samu bambancin aƙida.
Wallahi Humaira, ba dan ina ƙaunar ki nake kushe matata ba, na rantse da Allah bana jin daɗin ta ko alama. Kaɗan daga cikin abin da take yi mani shine mafi ƙaranci da ta mari mahaifiyata a gabana. Da sauri na kalle shi, ya murmushi irin na takaicin nan kafin ya ce, "Kuma ta hana in sake ta. Ki taimake ni yau ki sanar da ni matsayina a wurinki. Wallahi Humaira, ba zan taɓa wulaƙanta ki ba. Maganar ki ta kai duk wani loko na zuri'ar mu. Mahaifiyata kullum sai ta mana maganar ki domin mahaifina ya rasu." Nan ma na ƙara kallon shi, wato shi ma maraya ne kamar ni. Kuma na miki alƙawarin ba zan haɗa guri guda ba ko unguwa ɗaya ba. Za ki zauna daban Humaira, please believe me. Tunani ɗaya ya zo mani, idan na yi wa Ibrahim wulaƙanci ko na kasa bashi amsar da yake so, ban yi wa kaina adalci ba. To wa nake jira? Wa kuma nake da shi a hannu yanzu? Idan har da gaske abin da ya faɗa mani, ai na yi dace. To amma matsalar in ta jiran shi har shekaru 4. Kamar ya karanci abin da ke zuciyata sai na ji ya ce, "Kada ki ji na ce zan yi shekaru 4, ki yi tunanin ke kuma duk kina zaune kina jira na. A'a, insha Allahu duk shekara zan rinka zuwa hutu. Ina son ki tabbatar mani da magana ɗaya. Idan kin amince, ni kuma yau ɗin nan zan gabatar da maganar mu. Bayan na tafi zan bar komai yadda ina zuwa hutu a yi biki. Idan na ga da hali mu tafi tare, idan kuma babu sai na bar wa ƙanina komai. Daga baya ki bi ni. Idan kuwa kina ganin akwai matsala, dan Allah Humaira ki sanar da ni." Na shiru ina nazari. Shin idan na ce Ibrahim bai yi mani ba, waye zai mana a duniya? Yarima na dai ne kuma ya mana nisa. Shin haka zan zauna bawan ba ƙanin? Ƙirji na ya nauyi, ido na ya cika da ƙwalla. Har yaushe zan manta da rayuwata? Ko in baki lokaci sai mu magana a waya. Ya katse ni. Na saurin ɗaga masa kai alamar i. Ya murmushi. "To shikenan, zan wuce, sai mun yi magana." Na daure na cije na ce, "Allah ya kiyaye, Allah kuma ya bada sa'a." Yanayin yadda ya juyo ne kawai ya tabbatar mana da ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Na gode Humaira, thank you so much for your prayer. Da ɗan yi murmushi tare da juyawa na koma gida. Ko zama ban yi ba in na tawo yi mani faɗa. "Wallahi Humaira, bani jin daɗin halayen da kika tsira kwanan nan. Har yaushe zaki daina tunani a ranki?" Wallahi inna ni zaki kafara domin kin isa yinta. Duk wannan ƙunge-ƙungen da kike yi wa wannan bawan Allah, me kike nufi? Kwata-kwata kin daina sauraron kowa. To wallahi ki nesa da kanki. Iyayenki sun hana ki karatu saboda wata manufa tasu ta daban. Shin auren kuma sai ki hana wa kanki wanda shine mutuncinki a matsayinki na 'ya mace? Humaira, asirin mu kike son tonawa? Kin manta abin da mahaifin shi ya faɗa akan soyayyar ku? Gabana ya faɗi saboda yanayin yadda na ji inna na magana tamkar za ta yi kuka. Kin yi daidai, kuma Allah ya baki sa'ar ƙin sauraron Ibrahim, yaron arziki. Baki tunanin Allah ne ya kawo maki madadin shi? Inda shi ma gwargwado yana da kyawunsa, ilimin nan yana da shi, sannan ga arzikinsa na rufin asiri. Anya ba maganar mutane ba Humaira kwaɗayi ke fusgarki? Haba inna. Ina ta ce, "Rufe mana baki mara kunya. To me kike nufi in ba kwaɗayin sarauta ba? Ga babanki Auwalu can ya ɗau alwashin sai ya cusa maki baƙin ciki ni da ke. Ban san abin da yake nufi ba, yana ƙorafin kina jin zafin ‘ya'yansa na auren masu kuɗi, shine yasa kike wannan sakarcin. To ya san maganin mu. Ko dan wannan ma ai kya yi wa kanki faɗa. Ki fatan Allah ya baki nagari mai ƙaunar ki da danginki." Ta kawar da fuska, "Amma ba komai, ki abin da kika ga dama." Na sako ƙasa. Ina dan Allah ki yi haƙuri, insha Allahu zan sanar da Ibrahim cewar na amince da shi. Da sauri ta kalle ni, "To shikenan, ya wuce. Allah Ubangiji ya shi maki albarka, Allah kuma ya mana jagora." Na amsa da amin. Ƙwalla suka zubo man na rasa ko na menene. Ni kuma haka Allah ya tsaro mana rayuwa. Ba ni ga karatu, ba ni ga aure. Tun da shi Ibrahim, ko da yake ya ce idan na yarda zai dawo a yi biki. Sallamar yaro muka je, na ta ce ya shigo. Wai Humaira ta zo, an bugo mata waya daga ƙasar waje. Ina jin hakan na miƙe zumbur don na gane Amira ce. Ya miƙo mani lokacin da muka isa ni da Aisha. Na koma gefen shagon kusa da bedi na kanga kunne. "Hello Amira, kun isa lafiya?" "Lafiya ƙalau. Baki lafiya ne na ji murya kika kamar kin yi kuka?" Na girgiza kai tamkar tana kallo na. "Lafiya ta lau, ina fama da mura ne." Ni ma kuwa na yi waya dan Allah, ta faɗi tana murna. "Wallahi kuwa zan sanya a turo maki lambar sai mu rinka magana da tawa." "Yawwa, to yayi kyau, na gode." Na ce, "Ni ma na gode ƙawata, sai na kira ki." "Haba yaya, wai me ya hana ka ƙarasawa gidan?" Ya murmushi haka nan. Na miƙa masa waya. "Tura mata lamba ta, ni ma ka sanya min tata."
Ya ce, "To Humaira manya, wannan irin babbar waya." Ne murmushi, ni dan Allah gobe ma idan kana da lokaci zan zo gidan ka ɗan gwaggwada mani yadda take. Ka san sabon shiga. Kuma ka tura mana karatun Ƙur'ani da addu'o'i. Ya dariya ya yi, "Ustaziya, ƙarfe nawa zaki shigo?" Lokacin da kake nan, ni gobe babu inda zan je. Na ce, "To zan shigo wajen 10 zuwa 11 na safe." Muna bin hanya za mu koma gida, wayar ta hau kuka, ne saurin latsawa na ɗauka. Tunani na Amira ce don ko sunan ban duba ba. "Assalamu alaikum, kin ga lambar ta shigo?" Ya murmushi, "Wace ce har an fara rabawa ƙawaye lamba?" Na yi jim. "To, mai tafiya ne ya bugo ya ce maki gashi a cikin jirgi." Na ce, "A wallahi ban duba ba ne. Ka yi haƙuri, Allah ya sauke ku lafiya." "Amin ya Allah, Humaira, zan kira ki idan na sauka. Na ba wa ƙanina lambar ki, duk sati zai rinka turo maki kati, kin ji?" Ban san lokacin da na ce, "Haba, har da wahala kuma haka?" Ya murmushi, "A wurin ki yake wahala." To na gode. To madalla, zan kashe wayata sai na kira ki idan mun sauka. Na ce, "To masha Allah." Daidai lokacin da muka isa ɗaki. "Ke da kuma ko kin tura mata lambar ne?" Na ce, "A'a, Ibrahim ne." Ta murmushi, "Ya yi kyau." Na yan dariya. Kai ina na lura kina cikin gwamnatin mutumin nan. Ai dole Humaira, yaron da ya so naka ba dan wani abu saboda Allah, kuma dangi da 'yan uwansa ba su nuna kyama ba, dole a so shi. Ke ma har da yarinta ke damunki, ba za ki gane abin da nake nufi ba sai a gaba. Baki na ya sibil da baka na ce, "Inna fa?" Kam wurin shi a zuciyata daban yake, wanda ya yi sanadiyar warkewar cutarka. Har yaushe za ka mance da shi? Alherin mantuwa gare ni. Cikin raina na ce, ke ma kenan inna, ni na ce mi wanda ya haddasa mana soyayyar sa da tsiya a zuciyata ya cusa mana son shi ba tare da na farga ba. Wayo duniya, wayo mahaifana, sarki ya haddasa mana damuwa. Dai sauran mayar da ƙwallon da suka fito.